السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر، وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى، أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل؟ قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم، ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya. A yau muna rana ta Talata, 16 ga wata na Ramadan, 16 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 26 watan uku miladiya ta 2024.
Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatun wannan sura, Suratul Ma'arij. A jiya mun tsaya aya ta 18, yau za mu tashi aya ta 19 da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Karatunmu na jiya, Allah mai girma da buwa yana jan hankalin ɗan adam cewa kar ka ruɗu, karki ruɗu, kar ka fitinu, kada ya zamanto abin da ya dame ka a duniya kawai shine iya abin da ya shahi dukiya. Wani yana ga idan bai samu abin da yake buƙata ba na rayuwa, abubuwa ba su shigo hannun shi ba na kuɗaɗe, to gani ma yake kamar duniya ga baki ɗaya rakiya ne zuma mutane. Wani zai ma faɗi haka, wani ya ambata cewa kai, mu dai duniya nan kawai dai kallo muka zo. Wannan ba ƙaramin jahilci ba ne ba da rena ni'imomin Allah subhanahu wataala a kanka. Allah ya maka ni'imomi masu tarin yawa wanda baka isa ba da kai da wanda suke cikin duniya gabaki ɗaya ku iya lissahi ni'imar da Allah ya a gare ku. Allah ya ambata mana haka: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ce da za ku kidaya ni'imomin da Allah ya muku ɗaya bayan ɗaya, ba za ku iya ba. Sannan idan aka ce arziki, ba dole ba sai ya zamanto abin da ake cewa kuɗi, kamar da ɗalibi ke so ya ga kuɗin. Da haka Allah ya mana ni'imomi da yawa, hankali da Allah ya baka, duk jarabar da kake da tashin hankali da kake da cewa an baro ka a baya, baka tsohurci kaza, baka samu kaza ba. Yanzu idan da a ce Allah zai janye ni'imar hankali daga kanka kawai, me tasirin kuɗi ko da sun samu a gare ka? Me muhimmancin su a wajen kai? Ba su da, saboda asalin baka san me kake, kawai mahaukaci ne kai. To waɗannan ni'imomi suna nan masu yawa. Ya zama to a ga kuɗin nan, amma abin da kake tsammanin za ka saya da kuɗin na kamura, abin sai gagara. Lahiyar da za ta yi amfani da wannan kuɗin, Allah sai sallabe ta, Allah sai cire wannan lahiyar, sai ga cewa ka shiga cikin hayaniya, ka shiga cikin ruɗu. Da aka bawa ya dogara ga Allah subhanahu wataala. Ba hana ka ba ka so wani abu wanda yake na dukiya ko na makamancin wannan, amma a iya hudud da iyaka na abin da ya shahi addini. Kuma so wanda ba zai raba ka da Allah subhanahu wataala ba, ba zai sa kai ƙarya ba, kai ha'inci, kai dukkan wani abubuwa da suke na munamuna dan dai cewa so kake dole sai ka samu. Da adam ya kai matakin da a yau ya yarda yayi ayaga da Allah, yayi huto na huto da Allah, yayi hannun riga da karantarwar addinin annabin da Allah ya aiko a dalilin abin da zai samu na kuɗi. Zai yi ƙarya, zai yi ha'inci, zai yi komi saboda ba shi kuɗi. To wannan matsala ce mai girma, wanda kuma ɗan adam idan zamanto yana kan wannan hali, lalle tabbas abin ƙwara mushi ne, abin a ja hankalin shi ne, a mushi wa'azi, a mushi gargaɗi, a mushi nasiha cewa ya shiga cikin tetayin shi. A karatunmu na yau, Allah subhanahu wataala zai faɗa mana haƙiƙanin abin da ake cewa ɗan adam. Allah ya ce: innal insana khuliqa halu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yaqulu Allah ta'ala mukhbiran 'anil insani wa huwa majbulun 'alayhi min al-akhlaqi ad-dani'a. Dan adam, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba da labari akan shi da iri yadda aka ɗabi'antar da ɗan adam akan halaye waɗanda suke na ƙasa. Lalle Allah yake cewa innal insana, lalle kalan ɗan adam, khuliqa, an halicce shi, halu'an, ya kasance yana da wasu ɗabi'u da halaye waɗanda suke ba su da kyawu. Kenan abin da zai seta ka, ya daidaita ka, ya gyara maka seti shine bin tsarin karantarwar addini akan waɗannan abubuwa. Amma daga lokacin da kace zaka takaito akan abin da aka ɗabi'ance ka akan shi, to tabbas zaka zamanto ka fada a cikin abin da yake bai kamata ba. To ɗan adam mutum ne wanda yake khuliqa halu'a, shi abin da yake so kawai alheri ta samun shi. Idza massahu sharru jazu'a, idan wani abu ya same shi na ba daɗi, jazu'a, sai kaga yana taraki, yana taraki, yana ta jaje, yana ta cece kuce akai.
Ɗan abin da bai taka kara karya ba ya same shi, sai ɗarwaye garin nan gabaki ɗaya, jazu'an, yana mai kai ƙaran Ubangiji subhanahu wataala zuwa ga bayan Allah. Jaza shine kasawa, nuna bana iyawa a lokacin da wani abu na sharri ya same shi. Sannan kuma haka nan wa ayyisa an yahsulahu lahu ba'da zalika khair. Kuma wani lokaci zaka samu ɗan adam idan wani abu ya same shi na ba daɗi, to jazu'an, sai ka ga ya yanke tsammahanin cewa ai da wahala kuma bayan wannan tashin hankalin ya sake gani wani alheri. To wannan iya daga cikin ɗabi'a da hali na ɗan adam. Idan fa ba daɗi ya same shi, to kowa sai ya ji. Idan baya da lahiya, kowa sai ya ji. Idan harakar kasuwa yake, sai wani ba daɗi ya zo, to kowa sai ya ji. Zai yi ta ko'ina, wallahi wacce biki ji ba, ai abu kaza ya samu, kaza kaza kaza, ana ta jaje, ana ta jaje. Idza massahu sharru kenan jazu'a. Amma a daidai lokacin da Allah ya ce wa idza massahu alkhairu manu'a, ay idza hasalat lahu ni'matun min Allah bakhila biha ala ghairihi. Amma a lokacin da wani abu na alheri ya same shi, manu'an, sai kaga yana ƙoƙarin ɓoyewa, ya tasattar, yana ƙoƙarin ya za a yi ku kasa ganewa, ku riƙa kallon ƙura. A lokacin da wani alheri ya same shi, idan can ya muku jajen cewa ya karye ko ya samu kaza, matsala kaza ta same shi, to yanzu ran da ya ci riba ya samu alheri kuma yana zuwa ya muku bayani, sai dai ku ji shuru kawan ba a yi ba. To wannan shi daga cikin ɗabi'ar ɗan adam, wanda ɗabi'a ce mara kyawu. Idan ya samu wani abu mara daɗi, sai da muku da surutu, ai ta cece ku ce, ana ta jaje, a shiga BBC, a shiga Deutsche Welle, a shiga wacece, a shiga wane ne, kafafen sadarwa, a hutu a saman kafafen WhatsApp ɗin su wane ne, ai ta surutai, ana ta jaje. Amma lokacin da alheri in ya zo, sai ga mutum yayi gum, ya riƙe bakin shi. Shi ne Allah ce wa idza massahu alkhairu manu'an, ai za ka same shi mai hana wannan alherin ne akan wani shi. Ana wani yana kusa abubuwan ne sai a hankali. Yanzu baya so ya faɗi muku haƙiƙanin abin da yake faruwa. Alheri yana samun shi, amma ba zai bayyana muku cewa ba alheri na akwai shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin sharrin abin da yake samun mutum, mutum ya zamanto shahih, mutum ya zamanto mai baƙin ruwa. Baƙin ruwa, zamanto ruwa ɗabi'ar mutunci, da ragwanta, da rushin son baiwa wani manfa'ar da Allah subhanahu wataala ya mallaka a gare ka. To waɗannan abubuwa da Allah ya ambata mana a nan duka, wajibin mutum mai imani ne ya zamanto bai ɗabi'antu da irin waɗannan ɗabi'a ba. Kar ka zamanto mutum mai son kai halo, ya zamanto in sharri ya same ka ba daɗi za ka yi ta jaje, amma kuma in alheri ya same ka sai a je ka tsit. Allah ce wannan ɗabi'a haka ɗan adam yake. Waɗanda suka huta daga cikin wannan tahiyyar mara kyau, Allah ce illal musallin, ai illa man asamahu Allah wa waffaqahu wa hadahu ila alkhairi, sai wanda Allah ya kare shi, ya datar da shi, ya shiryar da shi zuwa ga abin da yake alheri ne, wa yassara lahu asbabu, kuma Allah yassare mishi sabubba. Waɗannan mutanen su wane ne? Yace wa humul musalluna, su ne masu sallah. Ashe daga cikin fa'ida da garaɓasa da romo da alheri da albarka da ake tsuwurwurta a ƙarƙashin sallah, ashe sallah tana seta mutum, ta saka mutumin da yake yin abin da ya kamata. Ba ya zaman tuba daga matsala ta samu ka dami kowa da jaje, idan alheri ya zo kuma aje ka shuru. To wannan ba ɗabi'a bace ta mutumin da yake sallah. Mutumin da yake sallah duk a lokacin da ba daɗi ya zo mishi, to zai kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Idan daɗin ya zo mishi kuma Allah sai yayi godiya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah ke cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Yace kayi mamakin halin mai imani, namiji ko mace, al'amarin shi gaba ɗaya alheri ne. Idan wani abu na ba daɗi ya same shi, sai ya koma zuwa ga Allah, abin nan sai zama to alheri a gare shi.
Idan wani abu ya same shi na daɗi, sai ya yi godiya ga Allah, ya ƙasƙanta ga Allah, ya maida al'amari zuwa ga Allah. Ba wani bajinta shi ba, ko iyawan shi, ko hazaƙar shi, ko hankalin shi, ko ƙwaƙwallo shi yake dubawa. A'a, ya risina zuwa ga Allah, ya yarda cewa Allah ne ya mishi ni'ima kaza. Da haka alhamdulillahi alladhi hadani li hadha, godiya ta tabbata ga Allah da ya shirya da kai zuwa ga wannan. Wannan kuma sai Allah ya ƙara maka tunda kayi godiya. La in shakartum la azidannakum, Allah ce in kuka gode zan ƙara muku. Ashe sallah tana daga cikin abin da yake saita mutum mai imani. To amma sallar wace irin sallah? Sai Allah ya ce allazina hum, waɗannan mutanen su ne waɗanda ala salatihim, game da sallarsu da suke yi, da'imuna. Kalma ta da'imuna ma'anarta yuhafizuna ala awqatiha wa wajibatiha. Masu sallah ba sallah kawai ba. Mafi yawanci a yau sallah ta zama wani abin da kana iya kira shi da suna gado. Har mata suke da karin magana, gani da wata sallah wajen biki. Eh, kawai ke ma gani ne kika yi wata na kika saba kika yi gaba. Ya ake yi, me ake cewa, ya ya kamata a yi kaza, me zai gyara, me zai bata, a wannan ba matsalar ki bace bake. Sai zaman to sallar kawai haka aka tsince ta. Mutumin da zai karanta sallah sala sala, tsinke tsinke, ya ake niyya? Bal hasali kayan haka ya kamata mutum ya tsarki. Ya ya kamata ka tsarkaka? Ya ya kamata ka yi alwala irin alwala Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ya ya kamata ka yi niyya yin sallah a karan kanta? Ya ake kabbar alharama? Ya ake runguma hannu a saman ƙirji? Bayan an yi, mi ake ganin ka, ina za ka kai shi, mi za ka fara da shi, ya ake a'uziya, ya ake bismillah, ya ake karatun Fatiha, me ake karanta bayan Fatihan nan, in an kammala me ake yi, ya za a je a yi ruku'i, ya za a daidaito a cikin ruku'i, a taso a yi wane ne. Da'imuna ya zamanto waɗanda masu sallah akan kulawa da ita sallah a karan kanta, sannan kuma suna kiyaye lokacinta da wani abin da ke wajibi ne a game da sallar nan. Wannan haka Abdullahi dan Mas'ud ya waɗi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma'anan da'imuna ma'anahu yuhafizuna ala awqatiha wa wajibatiha, kiyaye sallah a lokacinta. Idan lokacin sallah ya zaki tashi ki sallah, ko kuma sai kin kammala abin da kike yi. Daga cikin mata kuma masu wannan tsarin, tana aiki dole ta kare, ta yi wanka, ta yi wa tukun a lokacin sai ta yi sallah. Lokacin sallah in yayi, akwai daraja ta musamman da Allah yake bayarwa ga bayin Allah wanda suke sallah farkon lokaci. Lokaci yana tsaida, in ma wani wuta ne kike da kashe shi ko na makamancin wannan, je kike sallah. Wannan daraja ki same ta. Da'imuna, kulawa da lokacin sallah. Amma yau ana walakantar da sallah a cikin gidaje da yawa daga cikin gidajen musulmai a dalilin kallon tele, a dalilin kallon wata seri. An zo daidai gaba kaza, ya za a yi? Lokacin sallah yayi, kallon za a yi ko kuma sallar za a yi? Sai ga mafi yawa ba a kula ba, sai a ce ai sallar lokacin iya da tsawo, a ƙare an ji ai sallar. To wannan hatsari ne mai girma. Da haka wani bawan Allah ana kira shi da suna Abu Ammar Mahmud al-Misri, a cikin wani littafi da ya Azziwaju al-Islami as-Sa'id, ya ce iya daga cikin abubuwan da suke kalubalantar gidaje da yawa a yau, wanda suka ruguje albarkan da ke cikin gida, shine wasa da sallah. Wasa da sallah. Mata da yara, kula da sallah ba kowace mace ba. Kaga a matsayinki ta mace musulma, wajibi ne ki lazimta wa kanki, waya gare ki sama sa lokutan sallar nan gabaki ɗaya, minti 10 kahin sallah ko 15, sallar ki ta yi ƙara, iyanki kimtsa su, wanda za su tayi masallaci su tayi masallaci. Haka ya kamata, kuma shine abin da yake wajibi. Ke ma ki kimtsa ki sallah, da wanda ya kamata su sallah a gida a jagorance su, a gwada musu inda ya kamata a yi sallah. Waɗancan gidajen da ake ba mu labari a baya, wanda suka yi albarka suka nagartu, wallahi daga cikin babban sababi daga cikin sababban da yasa suka nagartu akwai kula da sallah. Amma a yau gida nawa ake walakantar da sallah saboda ana kallon film ɗin India, saboda ana kallon sayri kaza. Lokacin sallan zai shat ya wuce.
Kai ka ce gidan alaysa minkum rajulun rashid, ba wani mutum mai shiryaswa. Kai akwai inda abin yake lalacewa, har mijin yana zaune ana ƙarƙa mata salata, yana zaune ana sayri kaza, so yake sai an ƙare, kar wannan episode ɗin ta bar shi. Wannan matsala ce. Da haka wajibi ne mutum idan yana so ya rabu da wannan ɗabi'a ta son kai na cewa in alheri ya same shi ya ɓoye, idan sharri ya same shi ya cika mutane da bambami. Idan kana so wannan mummunan ɗabi'a ta barka, dole ka kula da sallah kuma yinta akan abin da ya shayi lokacinta. Allah mai girma da buwaya ya mana bayanin cewa azaba ta tabbata ga masu yin sallah. Fawailul lil musallin. Su wane ne waɗanda suke tozartar da sallah da walakantar da ita da wancakalar da ita, ba a kula akan a yi ta a lokacinta, ba a yin ta kuma a saman tsarin karantarwar annabin da Allah ya aiko? Wallahi akwai sallar da shi da kanshi da ya sallar, ya aka ce yayi notan kanshi, shi da kanshi wallahi ba zai ba kanshi wani ba, saboda ya san ba sallah ba ce, kawai hayaniya ce, duk dungurawa ne, bari mu yi mu huta ce. Ana faɗi haka ko? Mu yi mu huta, sallah za ku yi ku huta, ta dame ku kenan. Manzala sallallahu alaihi ya kasance iya daga cikin abin da yake rayyaha shi, yake sa shi horin ciki, yin sallah. Balhasali hadisi ya zo idan manzala awwa suka kulle suka kai suka kawo, sai kira Bilal sai ce mashi: "Arihna biha ya Bilal. Bilal, kira mana sallah, mi sallah mu samu hutun zuciya, saboda za mu gana da Allah." Da haka da'imu daga cikin ma'anan shi kula da lokacin sallah. Kuma kula da lokacin sallan nan, mutum ya karanta shi a cikin hadisai. Lokacin sallah azhar yana shiga kai sallah, la'asar yana shiga kai sallah, magariba rana ta faɗi kai sallah, jan da yake yamma ya kwaranye bayan faɗuwar rana kai sallah isha'i, alfajir ya keto kai sallah asubahi. Wasu daga cikin magabata suke ambata cewa alladhina hum ala salatihim da'imuna, qila al muradu bid dawami ha huna, suka ce as-sukunu wal khushu'u. Abinda ake nihi da'imuna su ne masu sallah a halin nutsuwa, ba sallah ba kawai kana sallah hankalinka a wurare daban-daban. Daga an yi kabbara harama shikenan ka shiga tunanin kaza, ka shiga tunanin kaza, ke ce tuna wacce, ke ce tuna wani, ke ne wane ne, kai ne wane ne. Wannan bai daga cikin ɗabi'ar da ya kamata mutum mai imani ya zamanto a kanta. Kenan a samu nutsuwa a cikin sallan nan, kada zamanto sallah ce ake yi kawai gangan jikinka ne yake ruku yake sujada, amma kwakwalwarka da hankalinka gaba ɗaya ba sa nan. To irin wannan sallah ita ma sallah ce take cike da matsala. Allah mai girma da buwaya ya ambata mana cewa wa khushu'in nan a cikin sallah wani abu ne wanda yake wajibi. Da haka ya ambaci wani kaso daga cikin masu imani ya ce sun rabauta. Allah ce qad aflaha almu'minun.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Nan daga cikin ma'anar allazina hum ala salatihim da'imuna, dole zamanto sallah ce da nutsuwa, wanda wannan yana kamanceceniya da fadar Allah subhanahu wataala ayar da malai karanta yanzu, qad aflaha almu'minun. Allah ce haƙiƙa sun rabauta masu imani. Su wane ne? Allah ce allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suka kasance masu khushu'i a cikin sallarsu, akwai nutsuwa, ba halbaru ga bace ba. Wanda ita ce maganar da Uqba ibn Amir yayi. Haka wasu malamai suke cewa dukkan sallar da zai zamanto ruku'i bai cika ba, sujada bai cika ba, to wannan sallah ana ilgata a matsayin annaqru fi salat, ƙoto a cikin sallah, wadda Allah ya ce fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ƙoto, ruku'in kirki bai cika ba, shaf shaf ka ta yi ruku'i. Kaga abin da ya zo a cikin hadisi, dole ka tsaya kowace gaba ta kama matsayinta, gadon bayan ka ya daidaitu. Zama ya ga mutum ɗalo-ɗalo, wani ka ga ya yi haka, wani kuma ga ya sadda da yawa. Shi kuma so ake tusawwi zaharak, ka daidaita gadon bayan ka ya tsaya, ya miƙe, yayi ya zamanto ya miƙe zuwa haka. In ka je sujada haka, dukkan wani aiki da za ka yi, duk wani abin da za ka yi a cikin sallah, to ba a buƙata ka ciru zuwa abu na gaba sai lokacin da wannan aikin da kai kowace gaba a wannan matsayin ta kama matsayinta, ta zamna dan gargar, an so sai a je gaba ta gaba. Haka ake yi.
Amma ka taso daga ruku'i ba gama tsayuwa ba, kowace gaba ta tsaya, ka zube ka ta yi sujada. Ka ta yi sujada ta farko, kahin ka gama kowace gaba ta kama wajenta, ka dago kuma daga wannan sujada, hallo ka koma ta biyu, baka ma zamna ba. Wannan ba sallah bace ba. Dole mutum ya kula da sallah. Allazina ala salatihim da'imuna, wanda suke kula da sallah da yin ta yanda ya kamata, cika mata rukunnanta da dukkan wani abu da yake ka'ida ne na wannan sallah. Wakila wasu malamai suke ce almuradu bidhalika alladhina idza amilu amalan damu alaihi. Allah ya ce waɗanda suka kasance akan sallar su da'imuna, masu dawwama. Wasu malamai haka suka ambata, yani ka dawwama akan aikin da kake ba tare da fasawa ba. Wanda wannan kuma ya zo a cikin as-sahih hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan aiki a wajen Allah, aikin da Allah ya fi so shine aiki wanda ma'abucin aikin zai dawwama akan wannan aikin, ko da aikin nan ɗan kaɗan ne. Misali abubuwan da suke salloli irin na nafila, ko azumin nafila, ko kaza na nafila, ko karatun ƙur'ani, ko kaza ko kaza, sai ka ɗaukar wa kanka tsarin da za ka iya. Karka ce yau zan fara ƙiyamun laili, to shikenan bari in bi daren gaba ɗaya in yi ƙiyamun laili, gobe sai ka kasa tashi. Ba sa irin wannan aikin. Tashi ka yi minti 10 ko 15 a cikin nishaɗi, ka ƙare, ka kwanta ka huta. Ana so gobe Allah ka tashi, jibi ka tashi, ka ɗauki ɗan kaɗan inda za ka dawoma a kan shi. Irin wannan aikin Allah ya fi son shi sama da wanda zai kwaso abubuwa lokaci guda, ya kwaso kuma Allah ya zamana lokaci guda. Adwamu hawa in qalla. Aisha radiyallahu anha take cewa wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza amila amalan dawama alaihi. Ku sani cewa annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk aikin da manzo Allah yake yi, to manzo Allah yana dawama akan shi ne. In ya ɗauko babu ranar fasawa. Da haka sadaka ce, wani wuridi ne za ka yi na karatun ƙur'ani, za ka karanta abu kaza lokaci kaza, ka ɗauki daidai iya abin da za ka iya, kakka kwaso ya zama to ka kwasa. A cikin wata riwaya da manzo Allah ke cewa iklifu min al-a'mali ma tudiqun, ku ɗaukan ma kanku aiki wanda za ku iya, abin da za ka iya ka ɗauka ka riƙa yin shi, ka dawoma kuma akan shi. To wannan shine ma'anan allazina hum ala salatihim, waɗanda suke ba su da wancan ɗabi'a na son kai na halu'a, su ne waɗanda suka kasance masu dawwama akan sallarsu da kiyaye lokacinta da yinta da a cikin khushu'i, ai da yinta kuma akan tsarin karantarwar annabin da Allah ya aiko. Sai ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Daga cikin ɗabi'ar waɗancan mutane na kirki wanda ya kamata kowane ɗaya daga cikinmu ya zagi ne ya zama daga cikinsu, Ubangiji yake cewa wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. Daga cikin halinsu waɗannan mutanen su ne waɗanda a cikin dukiyarsu akwai wani haƙƙi sananne na abin da ya shahi zakka da za su riƙa bayarwa da sadaka ta yau da gobe wanda za su riƙa bayarwa. Ashe amfanin dukiya shine bayar da ita, sadakar da zaka ba da, zakkar da zaka ba da, wannan shine amfaninta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce a cikin wani hadisi ingantacce, manzala ke cewa dan adam yana cewa ya qulu Ibnu adam mali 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 mali. Dan adam ya dai mutane da surutu yana dukiyata dukiyata dukiyata. Wai manzala ke cewa miye kake da a cikin dukiyar wanda ya wuce abin da ka ci ƙarshe ka je ka tsugunna ka zubda shi, ya tahi ya ƙare. Me abin da kake magana na dukiyar taka, tsimman da ka ɗumka kasa ƙarshe kai da kanka za ka ɗauke ka ba da shi ko kuma ka yadda shi saboda aikin shi riga ya ƙare, ko kuma kazan da za ka yi, abin da zai tabbata a matsayin dukiyarka shine abin da ka ba da hahuna wa hahuna. Amshi, ka taimaka wa wani, ka taimaka wa wani, ka ba wa wani, wannan shine abin da zai dawwama. Amma duk abin da ka tara lissafin banza ne, ka ci ka sha ka yi waye shi kenan an ƙare, dukiyar ta ƙare, abin da ka cin ya ƙare, abin da ka sa ya ƙare, abin da ka gina ya ƙare, amma abin da ka bayar kuma don gobe, to wannan shine zaka samu a wajen Allah subhanahu wataala. Da haka mutum ya ƙoƙari ya samar wa kanshi irin waɗannan ayyuka ta hanyar dukiyar da Allah ya wadata ka da ita. Shine Allah yake ambata cewa su halin waɗannan mutanen na ƙwarai suna ba da haƙƙi sananne a cikin dukiyarsu, kuma bayarwar da suke yi lissa'ili wal mahrum, lissa'ili Ga wanda ya roƙa, ya tambaya, ya ce mala a taimaka mun, Alhaji a taimaka mun, hajiya a taimaka mun da kaza, Allah ya sa kin hi ƙarhin abin kina da kika ɗoka kika ba da, wannan shine as-sa'il. Saboda mutane kala biyu ne, akwai wanda bayyada amma kuma zai tambaya. Wal mahrum, akwai wanda kuma ya haramta ma kanshi roƙo, yani bayyana ɗabi'a ta yi roƙa duk da iya da buƙata, amma kuma ba zai da kanshi roƙa ba, ba zai roƙa ba. Wani su ba kusa a cikin al'umma. To a lokacin da kuke rayuwa, iya da kyau waɗanda Allah ya sa wani abu a hannun su riƙa lura da irin waɗannan mutanen. Akwai wanda bayyana amma ba zai iya ɗaga baki ya tambayi cewa a bashi ba, to iya da haƙƙi shi ma. Kun lura iya cikin halin takura, iya cikin halin damuwa, ko kuma a kwanakin nan gaba ɗaya a rikice yake, kuka fahimci cewa abu kaza yake damun shi, ku ɗauki wani kaso da a cikin abin da Allah ba ku ku bashi, saboda baya tambaya. Allah ya yabi sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan ɗabi'ar cewa ba sa roƙo. Amma ho mutumin da bai san halin su ba, yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Allah ya ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Kana iya gane su daga yanayin su, amma ba sa tambayar mutum daidai da wannan dan kwamson da yake cikin dabino, ba sa tambayar mutum wannan. Kuma mutumin da bai san halin su ba sai tsammanin wadatattu ne. Kuma na samu ko irin haka a yanzu, kai kana faman ya za a yi, la'alla ɗan abin da kake na bai taka karya karya ba, sai ga wani kuma yana maka kallon wanda ya tara duniya ga baki ɗayanta, ya ɗauki koke ya la'alla na kaza na kaza na kaza ya kawo maka, kai ma ashe matsalar da kake ciki la'alla ta ma hita shi, kawai dai tsammahani yake kana da, amma kai kuma baka da. To wannan dukiya da taimakawan da za a yi lissa'il wal mahrum, ga wanda yake mai roƙa da wanda kuma ya zamanto ya kame baya roƙa, duka iya da kyau ya zamanto akwai kaso wanda za a riƙa warewa ana damƙawa waɗannan bayan Allah. Ai fi amwalihim nasibun muqarrarun li dhawil hajati, akwai kaso da suka keɓance ga ma'abuta buƙata. Yau halin da ake ciki na rayuwa da sauran abubuwa makamantan wannan, kuma da yanda zuciyar ɗan adam ta makalkalewa dukiya, ana samun fitintinu da yawa da kumci da yawa ta ɓangaren da ya shahi roƙo ko kuma a ce maula ko bara kuna makamancin wannan. Kaga an samu ta fi'a, wani kaso daga cikin mutane sun mai da wannan abin kawai shine sana'arsu. Mutum zai zo ya ƙarya, ya tashi a masallaci, mutane sun gama ganawa da Allah, ya wanke ku gaba ɗaya fes akan abin da ƙarya ne yake, saboda ku ɗauki wani abu ku bashi, shi kuɗin ne kawai a gaban idan shi. Wallahi za ka yi mamakin abubuwan da suke faruwa, iya mamaki. Mutum ya zo ce maka ɗan bulaguro ne shi, akan hanya yake, a taimaka kan ma a bashi kobi a sa shi mota, he ku ce mashi zo a saka mota kuma ya ƙi zawa, sai shiga kame kame. Wani kaga ya lattijanta salo malam, usulubi kala daban-daban na ya za a yi a fizgi wani abu, a samu wani abu na kuɗi. Wani lattijo wani lokaci ya zo ya ce za a kai shi wani ƙauye nan yamman nan. An kammala sallah, tashi ka kalle shi tabbas za ka tausaya mashi, cika amma ba shi ga a biya mashi kuɗin mota. Wani ba da shi biyar ya ce a biya mashi kuɗin mota. Sai aka ce to tsoho zo a je a cira maka takardar mota. Sai ce a akwai wasu kayan shi da ya bari a can wajen Nasara Idi, zai je ya tattaro su ya kawo su in ya so, yanzu dai a ba shi kuɗin, in ya je gama ɗauko kayan nashi sai ya zo da kan shi. Da aka ce a ka je ka zo a cira maka takardar mota. Wallahi da ya tahi har yau bai dawo ba. To irin waɗannan musallai suna nan burjik. Iya makura abin da mutum zai a irin wannan yanayin da ake ciki, in ka tashi badawa kawai wanke zuciyarka ba don Allah, da gaske yake ba da gaske ba yake shi ya sani. Manzala sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da yake roƙon mutane kuɗi takassuban, saboda kai wayo gare ka ko kuma ke wayo gare ki, haka kawai ka riƙa roƙon mutane ka dami jama'a, mutum la'alla shi ma yana cikin wani yanayi kuma ka zo ka ƙara mishi damuwa.
Kuma idan ka nuna wa mutum cewa bakka da, ya nuna maka cewa ran shi ya ɓaci. Yanzu ko da suke zagaya na kana zaune, mutum ya ce an gace ala ka ce a haƙuri, sai garin shi ya ɓaci. Don me? Kai ba kuɗi ba ka ajiye a wajen mutum, da ya ce maka haƙuri, kuma haƙurin ba ta maka ba. To irin waɗannan abubuwa, duk mutumin da ya sanya roƙo a gaban shi, alhali bai daga cikin mutanen da addini ba su damar su yi roƙo, gobe kiyama zai tashi a huskar shi babu tsoka ɗaya na nama, ɓarangwal zai tashi. Daga an gan shi an san mutumin da yake kewaya na iya haɗa kuɗin mutane akan ƙarya, an rubuta mashi ordonance, an ci za a mashi aiki a likita, an yi wane ne, kuma duka ƙarya ne. Ana samun ɗaiɗaikun da ke na kirki wanda haka nan ne. To amma al'amarin ya kai wani matakin da Allah subhanahu wataala ya kare mu. To shine Allah yake ambata cewa daga cikin halin mutanen kirki, dukiyar da Allah ya ba su suna warewa haƙƙi wanda yake sananne ga wanda ya roƙa da wanda ma bai roƙa ba. Daga cikin halin su Allah ya ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin.
والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون.
Allah yake cewa daga cikin ɗabi'ar wannan mutanen na kirki masu halayen kirki, bayan kula da sallah da abin da ya shahi kula da haƙƙin waɗanda suke haƙƙin dukiya, ba da zakka da taimakawa al'umma, Allah ce kuma daga cikin halinsu wallazina yusaddiquna, su ne waɗanda suke gaskanta, suke sakankancewa da yarda 100% biyaumiddini, da rana ta komawa zuwa ga Allah da yin hisabi da ba da sakamako akan ayyukan da bayi suka aikata a nan gidan duniya. Ay yuqinuna bil ma'adi wal hisabi wal jaza, fahum ya'maluna amal, suna aikata aiki irin aikin da man yarju thawaba, wanda suke kaunan samun lada a wajen Allah subhanahu wataala, wa yakhafu al'iqaba, kuma suna tsoron ukubar Allah subhanahu wataala. Dalilin haka yusaddiquna bi yawmiddin, suna gaskanta ranan sakamako wanda ita ce rana ta tashin kiyama, kuma tabbas za ta zo. Inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Tabbas za ta zo. To daga cikin ɗabi'an masu imani suna gaskantawa da wannan rana. Mutumin da ya yarda da shine zaka ga yana ta ƙoƙarin ya za a yi aikata aiki managarci, magana zai yi kyakkyawa, aiki zai yi kyakkyawa, ƙudurin zuciya zamanto mai kyau ne, kai kawon shi, sa'ayin shi, ya za a yi samu yardan Allah subhanahu wata'ala ne a nan gidan duniya saboda ya dace da rahamar Allah a gobe kiyama. Wannan iya daga cikin ɗabi'a ta mutane masu imani. Allah yake cewa wallazina hum, su dai waɗannan masu imani mutanen ƙwarai, su ne waɗanda min azabi rabbihim, game da azabar ubangijinsu, mushfiquna, suna masu jin tsoron azabar Allah, suna tsoron azaba. Idan ana musu magana akan abin da ya shafi azaba, zaka ga hankalinsu ya tashi saboda suna tsoron kar da wannan azabar ta taba su. Ka duba hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zalla yana sallah cikin dare, cikin shi yana kuka, kuka yake yadda ka san an ɗora tukunya tana tafasa, yadda take wannan rugumutsin haka za ka ji cikin yana wannan rugumutsin saboda tsoron Allah subhanahu wataala, tsoron azabar Allah. Dan adam wajibi ne ya riƙa tuna irin abin da Allah mai girma da buwa ya yi tanadi na azaba, saboda wannan zai sa ka ka ƙara kama jikinka, ka aikata aikin da zai nisantar da kai daga wannan azabar. Allah ya tanadin azaba, azaba mai raɗaɗi ga duk mutumin da ya fanɗare mishi. To daga cikin ɗabi'ar mai imani za ka ga cewa yana tsoron azabar Allah subhanahu wataala. Mushfiquna ay khaifuna wajilun, suna masu tsoro, suna masu firgita game da idan aka ce azaba ta Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce inna azaba rabbihim, ka fasani cewa lalle azabar ubangijinsu ghaira ma'amun, ba abin lamunta bace ba, ba abin amincewa mace ba. Ai la ya'manuhu ahadun illa bi amanin min Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wanda zai kuɓuta ya samu tsira daga azabar Allah in ba wanda Allah ya kare shi bai bashi tsira.
Azaba ce Allah ya tara ɗinta ga dukkan mutumin da ya fanɗare wa Allah a nan gidan duniya. Da haka inna azaba rabbihim ghayra ma'mun, lalle azabar Ubangiji subhanahu wataala bata kasance ba abin amincewa. Mutum ya shantake ka miƙe kafa ka ce a ku ai ba ku ba ita, ko kuma ka ce yomi mu muke da aikin ba daidai ba, ina mu ina ita. A mutum ya riƙa jin a cikin ran shi cewa yana aikata aiki ne tukuru saboda Allah kare shi daga wannan tashi hankali da wannan azabar. To ba Allah ya ambata mana wannan duka iya daga cikin ɗabi'un waɗannan masu imani, sai Allah ya ƙara kuma daga cikin halayensu Allah ya ce wallazina hum li furujihim.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa daga cikin ɗabi'a da hali na mutane masu imani maza da mata su ne waɗanda lifurujihim hafizun, game da abin da ya shahi gabansu, farjinsu, hafizuna suna kiyaye shi, yani ba sa zuwa su aikata wani aiki na lalaci na fasikanci na abin da ya shahi zinace-zinace ne kuna makamancin wannan. To wannan ɗabi'a ce ta mutum mai imani. Dukkan mutumin da ya zamanto baya kulawa da wannan, to alama ce akan cewa babu imani tare da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Tun mutumin da yake mazinaci a lokacin da yake wannan zinan an tube mishi rigar imani, kadarta cewa Allah ya rubuta mishi mutuwa a irin wannan yanayin, ya zai kasance alaka tsakanin shi da Allah subhanahu wataala? Da haka maganin ka ayi ka a fara duk wata hanya wadda mutum ya san za ta iya kai shi zuwa ga aikata aiki na fasikanci, to wajibi ne ya nisance ta. Shi yasa Allah mai girma da buwaya cai wala taqrabu zina, kar ma ku kusanci abin da zai kai ku zuwa gare shi. Duk wani tiktak, duk wani take-take, duk wata hanya, duk wata alaka wadda kaga cewa idan ba a yi hankali ba ƙarshenta yana iya tikewa zuwa ga wannan abu, alaƙar da Allah ya haramta, to maganin ka a yi ka a fara dama wannan hanyar kaka kama ta. Ka tsiratar da mutuncinka, ka tsiratar da addininka, ka tsiratar da rahim ɗinki, ma'aifarki, ki tsiratar da ita daga aiki wanda yake na banza da datti. Amma a duniyar yau iya daga cikin abin da ake kuzuzutawa, ake ɗagawa sama, ake shelantawa, ake ce mutane kamar ku yi ai ba komai ba ne ba. Ga hanyoyi nan wanda za su hana ku ɗaukan juna biyu, saboda ana ga cewa ɗaukan juna biyu shine abin da zai zama to fallasa ko kuma kumya kuna makamancin wannan. Ana jin kumyata a duniya, ba a jin tuna kumyar da za a shiga gobe kiyama, kumyar da ba ta da iyaka. Da adam ya hi gane duniya ta zamanto ta tahi da shi daidai, amma alaƙa tsakanin shi da Allah ko da ta lalace daga wannan kin ba komai ba ne ba. Wannan wani irin tunani ne, wani irin imani ne? Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Turkwa da irin wannan imanin da zai riƙa umurtanka da irin waɗannan abubuwa. To gashi na abubuwa ne daban-daban, hanyoyi ne kuma daban-daban, subul, hanyoyi na shaidan, lalaci da fasikanci shine abin da ake kuzuzutawa. Waɗanda suke mutanen banza me suke so? Yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu. Ya za a yi aikin banza yaɗu a cikin ku, ya za a yi lalace yaɗu a cikin ku. Da haka zaka ga duk wata hanya wadda za ta tabbatar da haka, za ga an sauƙaƙe ta. Ko a harkar da shi karatu ne, a riƙa karantar da yara abubuwan da an san lalaci ne. Alaƙa tsakanin namiji da mace, waye zai koya ma wani? Ɗabi'a, ɗabi'ance ne haka, fudiral insanu alaiha, haka Allah ya samar da adam akai. Amma ga zo an sama mutane wani karantarwa, ai za a koya musu alaƙa tsakanin namiji da mace za ta kasance. Wannan lalaci ne, ya ɗaɓanna ne a cikin al'umma. To irin waɗannan abubuwa da tallace-tallace da ake yi, tallace-tallace Na hana ɗaukan juna biyu, a buɗe maraki santir-santir a cikin cibiyoyin likitoci daban-daban, 'yan mata su je su riƙa amsan irin adwiya na man'ul haml, abinda zai hana ta ɗaukar juna biyu, ta je kenan ta aikata abinda ta ga dama. To Allah kiyaye, Allah kare mu, Allah kare dukkan mutum musulmi. Banna ce mai girma, lalaci ne mai girma. Kar kai a yaga da Allah, kar ka zamanto duk mutumin da ya aikata aikin fasikancin zina, faqad hataka as-sitrul mawjud bainahu wa bain Allah subhanahu wataala. Idan ka aikata zina, ka keta hijabin da ke tsakaninka da Allah na mutunci. Dan mi tun yi hankali, duk yadda duniya za ta ruɗe ka, ana ta kuzuzuwan kaza a kuzuwa kaza, shirmen banza ne. Karka yarda ka aikata abin da yake lalaci ne. Allah ya yabi masu imani, su ne waɗanda wallazina hum li furujihim hafizuna, suna kiyaye gabansu, ba sa wasa, ba sa wasa ko kaɗan. Allah ce illa ala azwajihim, in kaga sun sabke sha'awarsu sai akan matansu wanda addini halatta musu, sai akan mazajensu wanda aka ɗaura musu aure da su, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma su mazan abinda suka mallaka, daman su ta mallaka na kuyangi bayi, wannan babu laifi su tara da su ta ɓangaren abin da ya shahi sabke sha'awarsu, ko kuyangin bayi, ko kuma abin da ya shahi mata ta kiso da suka aura. To wannan hanyar guda biyu su kaɗai ne hanya wadda addini ta yarda, addini ya yarda akan mutum ya sabke sha'awar shi. Duk wanda ya taka waɗannan ba hanyar aure ba, ba baiwarka ba, to daga ka kama wata hanya ka bar hanyar addini. Shi ne Allah ce fama nibtaga wara a zalika, duk fa wanda ya nemi wata hanya wadda ba waɗannan hanyoyin guda biyu ba, afwan, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, Allah ce fa innahum, to su waɗannan da suka biyo hanyar matattakinsu da bayinsu, fa innahum ghayru malumina, wannan ba abin zargi ba ne ba. Abin da ya shahi sha'awa, Allah ne ya halicci ɗan da ita. Yanda ka san zaka ji ishruwa, ka ji yunwa, ka ji wane ne, haka shi ma fidira ce. To amma kuma addini sai ya tsaga maka ga hanyar da zaka bi ka magance ta, ko aure idan kuma namiji ne, ko kuma baiwar da ya mallaka. To duk wanda ya bi waɗannan hanyoyin guda biyu, Allah ya ce babu zargi a kan shi. Amma fa man ibtagha wara zalika, duk wanda ya ɗauki wata hanya koma bayan waɗannan hanyoyin guda biyu, fa ulaika humul aduna, waɗannan su ne ‘yan ta'adda, waɗannan su ne masu ƙetare iyakar Allah, waɗannan su ne fasikai a cikin al'umma. A ɗauki wani salo ko salo ne abin da sha istimna'i, a ce mutum da kanshi da kanshi ya biya ma kanshi da kanshi buƙata, haramun ne. Kuma ga irin abin da yake aifarwa na cututtukan da ƙarshe duk wanda yake saya ciza yatsa. Ɗabi'ar da aka ɗauka a yau ta abin da ya shahi maɗugu da ake faɗi, ko abin da ya shahi liwaɗi, ko abin da ya shahi wane ne, ga sunan hanyoyi na shaidan da yawa. Allah kare mu. Hanyoyi daban-daban kuma su ne ake kuzuzutawa, ake nunawa, ake haskawa mutane, ake so a ɗora mutane a kai. Duk wanda ba hanyar iyalin shi ba ne ba, ba hanyar mijinki ba ne ba, to tabbas in aka kama wata hanya wadda ba wannan ba, an yi nisa da Allah subhanahu wataala. Faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Allah ce wannan su ne ƴan ta'adda, su ne masu ƙetare iyakar Allah subhanahu wataala. Da haka Allah subhanahu wataala ya ambata mana cewa lalle masu imani suna kiyaye abin da yake gaban su ne, ba sa aikata ayyukan suke na alfasha. Da haka magana akan dukiya da aka yi a baya, da magana da aka yi akan abin da ya shahi a kar ai fasikanci, a ba ma aure muhimmanci, wannan iya daga cikin abubuwa biyu daga cikin abubuwa guda biyar wanda addinin musulunci duk wata aya Qur'ani ko wani hadisi in kaga yana magana, to yana magana akan waɗannan abubuwan ne. Kiyaye addini, kiyaye abin da ya shahi dukiya, Ko kuma kiyaye abin da ya sha dangantaka. To kiyaye dangantakan nan shine Allah a nan ya mana bayanin cewa kar a biyo wata hanya ba waɗannan hanyoyi ba, saboda kowa ya gane waye uban shi, kuma kowa ya gane daga wace fami ya huto, daga ina ya huto, shi ɗan ina ne. Amma idan ya zama to haka ne kawai malam, kaman dabbobi, iri yadda duniyar Turai take tahiya, babu wani minti 7 da zai wuce a Turai face sai a cikin ƙidayen da suka ma kansu sai an ma wata mace fyaɗe. Da haka za ka ga ɗiya musharradin malam, ɗan da ba a san ba waye uban shi, idan tashi wa zai tausaya ma? Haka kawai tashi gan shi. Yanzu ko a irin wannan wuraren nan ba ana samun irin waɗannan matsalolin ba. Mace ta je ta yi juna biyu na banza, ta ɗoka wata ta aiwa ta yadda shi a tsince shi. Kai yanzu irin wannan yara in ya taso a wani mugun hannu, kuma dole in ba iko Allah ba haka in zai taso, sai fitin kowa ya gagari kowa, saboda bai san kowa ba, kuma kowa ya haushi yake ba shi. Kakkai aikin banza, kakkai lalaci, kakka sa'a ma Allah, shirme ne. Nadama za ta kama ka, asara zai kama ka. To addinin musulunci ya kula da dangantaka, da aka yi umarni akan cewa a yi aure, kuma a sauƙaƙa hanyoyin da za su ba da damar yin wannan auren. Kar a kawo abubuwa na cikas, kar a kawo matsaloli, kar ku gindaya wa kanku wasu ƙa'idodi da wasu sharuɗa na wanda addini bai saukar da dalili a kansu ba. Ai ta wahaltar da juna. Akwai wata ƙa'ida da malaman fiqh suke cewa idza duyiqa fil halali tawassa'a an-nas fil haram. Suka ce duk lokacin da aka kumtata wa mutane a cikin abin da yake halal ne, to mutane za su faɗa wa kansu a cikin abin da yake haram ne. A yau yin hanyoyin auren ga wasu tashin hankali ne mai girma, amma kuma ayyuka na fasikanci wa bi thamanin bakhsin darahim ma'dudatin, ana ga ba bakin komai yake ba, arhakacak lalacin balhasali ma shelan tashi ake. Wallahi al'umma da ake rayuwa da ita a yau, majmu'at majmu'at, yadda kasa akwai group da ake tura wa'azi, haka akwai group wanda ake tura irin waɗannan abubuwan na fasikanci, wanda fasikan ne irin su ne tsakaninsu da junansu a ciki. Babu wani lalacin da ba a yi a saman kafafen sadarwar na gabaki ɗayansu. Da haka mutum ya taka a hankali, ko mutum ya ta roƙon Allah ya kare shi, ya kare mashi imanin shi. Kar ka ji Allah kiyawa ta tallaka ta jaka, ka je ka shiga wani hayaniya kuma ka mutu a haka nan, ka je wa Allah a matsayin ɗan hayaniya. To wannan iya daga cikin abin da zai tabbatar da mutum ya zamanto mutumin kirki, ya zamanto ka kiyaye baka aikata aikin da yake na alfasha, kuma duk wata hanya wadda ba ta aure ba, ba ta bai wadda ka mallaka ba, mutum ya zama yayi yunkurin biyan buƙatar shi na sha'awa a wata hanya ta daban ba wannan ba, to wannan mutumin dan ta'adda ne a mizanin addinin Allah. Daga cikin siffa da hali na mutanen ƙwarai sai Allah ya ƙara cewa wallazina hum li amanatihim.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Allah ce daga cikin ɗabi'un waɗannan mutane da halayensu su ne waɗanda li amanatihim, game da abin da ya shayi amanoni da aka ba su, wa ahadihim, da alƙawula da suka ɗoka, ra'una, suna kiyaye su, ba sa ha'inci, ba sa zalunci, ba sa yaudara. Wanda duka daga cikin ɗabi'ar mutum mai imani. Nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata, sai a karatu na gobe kenan sai mu tashi sauran sifofi na mutanen ƙwarai da bayani akan abin da ya shahi amana a karan kanta, sannan kuma bayan shi abin da ya shahi shaida da kuma abin da ya shahi dai sallah, Allah zai ƙara kawo ta. Su daga nan kuma Allah sai ƙara mana magana akan abin da ya shahi mutanen banza da irin abin da suka gani na imani, wanda ya kamata su yi imani ga abu a gaban idanka, amma saboda taɓewa da asara da rashin rabo sai ga mutum ya gwada halin ko in kula. Allah shirya da mu, ya shirya da zuriyarmu. Ubangiji subhanahu wataala ya jikan mu, ya jikan mahaifanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا. أصلحنا يا رب وأصلح ذريتنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.